الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 13 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan dai ba manta ba, a karatunmu da ya gabata, Mala ya ɗauko mana zance ne daga cikin zantuttukan da Sarki Abdulaziz ɗan Sa'ud yake zantar da mu dangane da wannan hamshakin mazhabi, hamshakin manhaji na salafiyanci. Kamar yadda muka yi bayani a baya, manhajin salafiyanci ba mazhabi ba ne, kuma ba ƙungiya ba ne, sannan ba ɗariƙa ba ce. Manhaji shine tsarin da ake gudanar da harkan addini a bisa yadda annabi ya zo da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To malamin ya ɗauko bayanai dangane da wasu daga cikin mutanen yamma waɗanda suke ƙoƙarin gurɓatawa da kuma ɓatawa da lalata addinin musulunci don wata manufa tasu. To sai suke carrab suka duba suka ga duk cikin waɗanda ke danganta kansu zuwa ga addinin musulunci ba waɗanda suke yin addinin da gaske sai waɗanda suka ce suna bin wannan manhaji na salafiyanci. Kuna gane wannan da kyau ko? To sai suka yi masu dirar mikiya, suna ƙirƙiran ƙarerayi da ɓatanci da cin mutunci da yarfe da tozarci a kansu domin al'umma su kyamace su. In an guje masu, su kuma sai su cimma manufansu. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan shine manufan da su waɗancan suke da yasa suke ƙirƙiran waɗannan miyagun abubuwa suke yarfa ma waɗanda suke kan wannan manhaji na salafiyanci. To mun kwana inda mala yake cewa wallazina taqifu as-suhuyuniyya, wanda wannan harka ne wanda su 'yan sahayuniya suka tsaya wara'ahum a bayan irin waɗannan abubuwa na ɓatanci. Su waye waɗannan? Asalinsu ƙungiya ne na Yahudawan ƙasan Ingila, wanda Ingila ta tsara su ne musamman aka zo aka ƙyanƙyashe su a ƙasan Germany, ba don komi ba sai don son ake yi a je a kafa ƙasan Isra'ila a yankin Filistin. Su aikinsu kenan, da nufin za a ƙara jaddada ginin haikali na Annabi Suleiman da kuma haikali na annabin Allah Annabi Dawud, wanda aikin waɗannan shine su yi ƙoƙarin gurɓata duk wani tsari na musulunci da duk wani abin da za a iya gani a ce harka ne na mutunci, domin so suke su kafa runduna mai ƙarfin gaske wanda suna da da'awan cewa hatta yankin da ya tafi tun daga nan Isra'ila ya tafi Lebanon ya ɓille har zuwa yankin yanzu na Syria da kuma Yaman har zuwa Madina, to duk wannan tsibirin Yahudawa ne, domin suna ganin Haibara da sauran waɗannan garuruwa na Banu Ƙainuka, Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, to duk yankin Yahudawa ne da ke Madina, kuma sun sha alwashin cewa sai sun dawo da shi hannunsu. Kuna gane wannan da kyau ku? To wannan shine abin da suke a kan shi har yanzu. Wasu na cewa waɗannan 'yan suhuyuniya ɗin su ne waɗanda suka ƙyanƙyashe ƙwan da ya zama ya haifi Freemasons, 'yan masoniya. Kun gano wannan da kyau ku? Su ne asalinsu, domin an kafa su ne 'yan ba addini.
Kun gane wannan? Su abin da suke so kawai shine a bauta ma Iblis. Wannan shine tsarin su, wannan shine abin da suke gudanar da al'amuransu. To ba su muke kan tattaunawa ba, akwai gabansa a cikin wannan littafi can gaba, inda malam zai yi mana bayani akan arraddu alal mukhalif, ya ake mai da martani ga wanda aka samu saɓani da shi a aƙida, a manhaji, a komi ma. Za mu tattauna wannan da izinin Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce waya kifu ma'ahum fi zulmihim wa iftira'ihim man ta'assara bihim fi ba'd buldan. An samu ba ma waɗannan kaɗai ba da suke ƙoƙarin ɓata 'yan wannan manhaji na salafiyanci, waɗanda suka tsaye suka makale a bayan zaluncin waɗancan kafirai da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya da suke ƙirƙirwa suke danganta mutanen kirki. Man ta'assara bihim fi ba'dil buldan, an samu wasu garuruwa ma na mutanen kirki, garuruwan musulmi, garuruwa iri-iri, sun makale a bayansu. In an ɗibo yarfan aka yarfa, su ma sai su ɗiba sai su yarfa masu imani. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ga wanda ba ka tsammani sai ga yana cin mutuncin mai imani, wanda ba ka yi tsammanin zai haka ba, ko zaton haka ba ka mai, sai ka ji da bakin shi kuma da hannun shi. Jama'a, ba ma gani abin da ke faruwa yanzu akan mu, ko ba shi ba ne? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa ma'a anna da'awata salafiyya, bar ku ji, kun ga irin waɗannan abubuwan da mala yake magana, ƙarya ne za a ƙirƙira sai a makale a bayanta. Dama ana ƙinka, an rasa yanda za a yi, sai siyasa ta zo, sai a makale a bayan siyasa. Kun gano wannan da kyau ko? Dama ba a ƙaunanka, sai yanayin neman aure ya taso, sai a makale a bayan wannan. Kuna gano wannan da kyau ko? Haka dai, haka dai, haka dai. Su suna jiran duk wani hayaniya ne in ya taso, to sai a ce ai wannan shine dalilin ƙiyayya, wanda ko ba shi ba ne. Kuna gane wannan da kyau ko? Ana neman dai mafaka ne don a fake a cimma manufan da ake son a cimma. Shine abin da ake ma waɗanda suke kan da'awar musulunci. Misalin wannan, misalin abin da ya faru a September 11th a markazin tijari al'alami, World Trade Center. Lokacin da aka je aka tunkuyi waɗannan gidajen, sai aka makale aka ce su wane ne suke wannan aikin? Sai aka ce musulmi ne. Duk inda musulmi yake a wancan lokaci aka same tsangwama har zuwa yau. Ana son a kafa, a goyi baya, a haɓaka wannan tunani da wannan addini na khawarijanci, an rasa yadda za a yi, sai aka makale da wannan hadisa da ta faru, sai aka yi boosting ɗin al'amarin. Kuna gane wannan da kyau ko? To wannan abin ne yake ta ci, yake ta ci, yake ta ci har yanzu, kuma haka zai ta ci sai wannan rabin ƙarni ya ƙare tukuna. Kun gane wannan da kyau ko? Khawarijawa suna cin karensu ba babbaka. To duk wani abin ya taso sai a makale a bayan wannan, sai a cimma manufofi, cimma manufofi, a cimma manufofi. Ai an daɗe ana son a ci mutuncin Malam Albani, ai an rasa yadda za a ci mutuncin shi, sai aka zo sai aka makale a bayan Boko Haram. Mun gane wannan da kyau ko? Aka zo aka makale a bayan siyasa, aka ce ai an ba shi kuɗi, aka ce ai an yi kaza, ai wannan gine-gine da yake ina ya samo kuɗin su, kaza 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 kaza. Ikon Allah, har waɗanda ake tare da su sun manta da irin wannan yarfan da aka yi ma mai gidanmu. Kun gano wannan da kyau ko? Yau kuma su ne injiniyoyin yarfan ga masu imani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai malai ce wa ma'a anna da'awata salafiyya hiya ab'adu ma yakuna an takfir. Kun ga wannan da'awa na salafiyanci sam sam ta nisanci zargin da Turawan Yamma suke mata da sauran ƙazaman sufaye da waɗanda ba su fahimci addini ba, da cewa su ne jama'atu takfir. Jama'atu takfir su ne khawarij. Yanzu kuna tare da su, yanzu yanzu nan za su kafarta ku, yanzu yanzu nan za su balle daga cikinku, yanzu yanzu nan za su ɗauki makami a kanku. Su ne jama'atu takfir, ba 'yan salafiya ba. An gane wannan da kyau ku? Amma a baya duk wanda aka gan shi da siffan addini, me ake ɗaukan shi? Yanzu waɗanda aka kashe, wanda aka ɗaure, wanda aka ci mutuncinsu a Maiduguri, Allah ya yawa da su. Eh, yanzu me yasa aka yi Musama'ila abin da aka yi mai wata 6 yana tsara hannun SSS? Ba ba cas ba as. Me ya masu? Wallahi siffan addini kawai gan shi da shi, sai aka makale a bayan wannan siffa na addini. Cin daga wasu masu addini suna tada kayan baya, shi ma sai aka yarfa mashi. To bar wannan gwamnatin ta zauna da kafanta gam.
A zo binciken waɗanda aka zalunta aka cuta, ba abin da zai hana ba mu ɗaukaka ƙara an bi mai haƙƙin shi ba. Ba wannan dalilin jama'a. Haka kawai a kama mutum a ɗaure shi wata 6. In ba ka yi winning case ɗin nan, wasu miliyoyi ne za su fito fa. Kun gano wannan da kyau ko? Wasa ake yi? Duk da sun ce wai alƙawari ba ta da kara, ba ta da kara, kiyama ce. Kun gano wannan da kyau ko? Kiyama ce za ce ba ta da kara. Haka kawai ka ɗora mutum wata 6, me maku? Me maku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. To addawa salafiya ba da'awa ba ce na at-takfir wa tabdi' da kuma bid'antar da mutane. Zai wahala ka ji ɗan salafiya na cewa na yan bid'a ne kaza, ko me ɗauko ya ce bid'a, ko me ɗauko, zai wahalan gaske. In ko ka ji ɗan salafiya ya ce kaza kafirci ne, kaza bid'a ne, kaza fasikanci ne, to an kai ƙurewa ne. Kowa ma ya leƙa duk yanda mai sassauci ya sassauci ba zai dai ƙetare wannan hukuncin ba. Amma yan sauran ƙungiyoyi da sauran mutane da suke son a san su sun makale a bayan waɗannan kalmomi, suna ƙoƙarin sun zama kalmomin zagi, kalmomin fansha haushi, kalmomin cin mutunci. Ba haka ba ne. Zai wahala ka ji ko karatunmu nan bini bini kaɗan mu ce haram, zai wahala. Zai wahala ka ji nan da nan bini bini wajibi, haram, wajibi, haram. Wannan ɗabi'an khawarij ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ka saurari karatukan salafiya, zai wahala ka ji suna amfani da waɗannan kalmomin. Saboda ba khawarije zai kalli abu ne mai daɗi a ran shi kawai sai ce wannan wajibi ne. Ka je na ƙarfafawa kai ka ce shi ne Allah. In ka bi sai ka rasa inda abin ya zama wajibi a addini. Zai ce abu kaza haramun ne, in ka bi sai ka rasa inda wannan abin ya zama haramun. Kawai da abin ya mai daɗi ko abin bai mai daɗi ba, to haram ne wajibi, haram ne wajibi, bid'a, kafirci, fasikanci, iskanci, shikenan abin da ke bakin su. Akan me? Abin da shari'a ta ce wajibi za mu ce wajibi, abin da ta ce bid'a za mu ce bid'a, abin da ta ce sunna za mu ce sunna. In ko da bata ce ba, sai mu karantar da al'umma abin da yake addini ne kawai. An gane wannan da kyau ko? In mun zo abin da muke ganin lalle jama'a su yi, sai dai ka ji mun ce wannan ya kamata ko lalle a yi. Amma kalman wajabtawa Allah fa ke yi fa, kalman haramtawa Allah fa ke yi fa, kalma na a ce abu kaza halal ne ko kishin haka na Allah ne fa. To ko a wannan manhajin sai an karantar da kai ya tsarin abin yake. Shi yasa kana iya gane ɗan bid'a da irin waɗannan kalmomi da suke yawo akan harsunansu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Suna waɗancan khawarij da malai yake cewa Ahlus sunna ba su kama da su ba waɗanda suke kan wannan manhaji na salafiyanci. Malai ce wat tafsik, da ƙoƙarin fasikantar da mutane bi gairi dalilin, ba tare da dalili ba. Ba wani dalili kawai ga mutane ka ce masu yan iska. Kun gane wannan da kyau ku? Haka siddan mutlaqan. Ta wannan manhajin Ahlus ba ma haka, yan salafiya ba su haka sam. In ga ɗan salafiya yana yin irin wannan ku, wallahi ba ɗan salafiya ba ne ba, khawariji ne. Kun gane wannan da kyau ku? Ba inda za a samu waɗannan abubuwan, sai dai ka ji yan salafiya malaman sai su ce abu kaza da kuke yi wannan abin kyama ne, ku bari. Ko kuma ana baka shawara min babi aula a yi kaza. Duk abin da ba nasi ba ne ƙarara ko, kamar yadda ɗan Fodiyo ne ya faɗi, sai dai ka irshadu nushin, ka shiryar ta hanyar wa'azi da ba da shawara. Amma abin da bai da fatawa, bai da nasi ƙarara, ka zo ka ce wai kaza bid'a ne. Ana bid'a ba nasi ne? Me ake ce ma bid'a? Shay'un fi dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa min, shine bid'a. Wani abu ne za a zo da shi kaman addini, ba addinin ba ne. To addini yana da nassi, abin da ya zo yana ƙoƙarin ya kama da shi ko bai da nassi, to wannan shine bid'a. To abin da ka kawo bai fa da nassi, amma kuma ka naɗa mai bid'a. Nan da nan sai ga mutane suna ƙoƙarin haramta abin da Allah bai haramta shi ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ce wahiya, ita wannan da'awa na salafiyanci, ab'adu ma yakuna anil guluwi wa tatarruf, sun nisanci dukkanin wuce gona da iri da azarbabiya da kawo abubuwan da suke da tsauri a cikin tsarin addini da kuma tsarin mai zamantakewa ne yau da kullum. Zai wahala ga ɗan salafiya na wannan, zai wahala ga wanda yake bin annabi yana wannan. Abu ne za su ɗauko malam sai su kawo abin da zai buwaye su. Ana ƙoƙarin a nuna addini ake gadan gadan.
Shi yasa annabi ya musalta khawarij da cewa in ga sallan su sai ka ɗauka baka iya sallah ba. Ba ku san wannan a cikin addinin su ba? In ka ji karatun Qur'anin su sai ka ɗauka baka iya ba. Suna ƙoƙarin kalelece abu na ƙarya har su wuce gona da iri. Idan ka je ka samu ba khawarij ya ruku'u ko sai ka ɗauka ma Allah ya karɓa kawai. In ka same shi ya sujada sai ka ɗauka kawai shikenan Allah ne ya sa shi. In ka kalli abin a bisa tsarin yadda ake yi sai ga kwata-kwata ba Allah ne ce a haka ba, baya ma nassin da ya ce a haka. Addini irin na khawarij. Idan da za ka je ka samu ba khawarij yana nafila ko, to sai ka ɗauka sallah asuba yake saboda kyau. Amma da za ka same shi yana sallah asuba, in ka ga yadda zai muna nata ko, kuma za ka yi mamaki. Ka je karanta kitabun shari'a, ya kawo wani asari. Wata rana sahabbai sun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna tattaunawa. Suna tafi annabi labarin wani matashi, labarin wani matashi, wani jarumi mai ƙoƙari, mai himma wajen gudanar da tsarin addini, wanda bai da sassa abubuwa. Annabi ce ni ban san shi ba, ban gane shi ba. Ana cikin magana sai gashi a dannu. Suka ce yawwa manzon Allah, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi. An zauna lafiya? Yana isowa sai annabi ya tambaye shi, ya ce tsakaninka da Allah sanda ka doso inda muke baka ji a ranka ka fi mu ba? Sai ce wallahi na ji haka. Yana daga cikin alaman da ake gane khawarij shine su ji sun fi kowa, su ne sahun gaba sai dai a bi su. Sun fi mun fi ku iyawa, mun fi ku cancanta, mu ne kaza, mu ne kaza. Khawarijawa ne. Ana cikin magana kawai zumbul sai wuce masallaci, kasu da son ibada, ya kabbarta sallah, na fila raka'a biyu zai ba. To kai sai ka gama raka'a takwas mai kyau irin na annabi, yana ruku'u da sujada bai gama ba. Mun gane? Annabi ya ce ma Abubakar je ka kashe shi. Abubakar ya shiga ya same shi ya yi ruku'u, ya jira, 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 bai dago ba. Ko me yake oho? Ya ce yanzu annabi ya ce kar mu kashe mai sallah, yanzu na kashe shi. Sai ya dawo ya ce wa annabi ka kashe shi? Ce a na same shi na sallah kuma ka hana mu kashe mai sallah, in yanzu ka ce in je in kashe shi in koma. Sai ce ba kai ne ma'abucin shi ba, zauna. Ya kira Umar ya ce je ka kashe shi. Umar ya shiga sai ya same shi a sujada, ya jira, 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 yana can komai yake oho, bai rago ba. Ya komo ya gaya ma annabi ya ce na same shi yana sujada, mu kuma ka hana mu kashe masu sujada, sai dai in akwai sabon umarni yanzu in koma. Ya ce zauna, ba kai ne sahibin shi ba. Ya ce Aliyu je ka kashe shi. Aliyu na shiga sai tarar ya gama ya tafi. Ya ce da ka same shi kai ne ma'abocin shi. Kuma a zamanin Sayyidina Aliyu ne Khawarij suka taso, aka yi bala'in da aka yi, Sayyidina Ali ya yaƙe su. A zamanin Abubakar ba su, zamanin Umar ba su, zamanin Usman sun leko amma ba a fara bugawa da su ba sai zamanin Aliyu. To wannan alama ne daga cikin alamun da suke fara bayyana. Kaga zamanin annabi burbushin su ne aka fara gani. Annabi ya zo da sallah amma sun fi shi iyawa. Kun gano wannan da kyau ko? Annabi ne ya zo da cewa a taimaka mutane a sadaka amma sun fi su sanin wanda ya kamata a ba. Har ma annabi ya ba da sadaka suka ce wannan ba dan Allah aka yi ba. Kai yasa jama'a duk wanda bai karatu ba zai sha wahala. Kuma duk wanda ya sa son zuciya jira yake yi wai bari a ba da haushi, wallahi sai abin da bai sani ba yana ta photocopy ne, yana ta photocopy ne, yana ta photocopy ne. Kuma babban abin da kai ciwo mutane suna kallon wannan su bi. Shi sa wani lokaci idan na karanta ayan da Allah madaukakin sarki ke cewa wanda Allah ya shiryar ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar ba mai shirye da shi, sai wannan ya natsar da ni kawai. Ma mutane suna sane sai su afka. Kuma khawarij ɗin nan an gaya muku yaren baki ne da za a ce in ba yare ka zo yi ba za a gane zane ne a fuska, kabilanci ne. Mutanenmu ne suke da wannan ɗabi'a. A cikin ahlus sunna khawarij ke fita. Khawarij in ya zama yana da kishin addini sai zama yana da zafi, ilimi bai wadace shi ba, sai zama ba khawariji. Ahlus sunna ya zama yana da kishin addini, yana da zafi, Sannan ilimi bai ishe shi ba, zai wahala bai zama ba khawarije ba. Idan ahalus sunna ya zama yana da laushi kuma yana da kishin addini, ilimi bai ishe shi ba, shi ke zama murji'i. Kun gano wannan da kyau ko? Idan ahalus sunna ya zama yana da kishin addini, yana da sassauci, yana da zafi, abin yayi balance, sannan ilimi ya wadace shi, shi kuma sai ya zama salafi. Kun salafiyan alal jada. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan shi ne tsarin fa. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata baina haula wa haula. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan khawarijawan da za su balle daga nan, waɗannan murji'awan da za su balle daga nan, la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum. Duk wanda ya balle, duk wanda ya tawaye, duk wanda ya bar su, ba abin da zai cutar da su. In kaga kuna tafiya haka ya faru, ba ku girgiza ba, ku watse ba, ko ku ne waɗanda kuke ummatun wasatiyya, ku ne firqatun najiya, ta'ifatun mansura, ku ne wanda kuke kan salafiyanci alal jada. Ba wani dalilin da ya wuce wannan. Duk wannan nasoshin gasu a filin Allah fa. Amma wasu jama'a abin da suke so, duk wani harbati mati a ce wanda ya ƙoshi da abin waye zo yana yi. Yanzu ka je ka samu manyan masu kuɗi irin su Dangote, in an zo ana yayin sababbin motoci suna shiga ne? Eh, a ce model kaza sai ya ji ya siyo model kaza, ina ruwan shi? Ana yin siyan shadda kaza, ina ruwan shi da wannan? Kai ne dai da kake son ka shigo gari, kai ne kake waɗannan abubuwan. Ba abin da ya dame su, harkokinsu kawai suke. In ga gansu ma sai ka ɗauka kamar ba su ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ce illa anna hazi da'awatul mubaraka, sai dai ita wannan da'awa mai albarka, ulsika biha ma laysa fiha, an lillika mata abin da ba nata ba ne. Kun gane? An lillika ma wannan da'awan salafiyanci wanda ba nata ba ne. Ka ji wai malami ya miƙe ya ce wai dukan mutane haka siddan mutlaqan wai manhajin su ne a salafiyanci? Ɗaukan doka a hannu? A wannan ba salafiyanci ba ne, kawarijinci ne. A salafiyanci babu zagin dattawa da cin mutuncin mutane haka siddan, da halattar da ƙarya da yaudara da sama da faɗi da dukiyan al'umma. Ba wannan a salafiyanci kwata-kwata. Sai dai kawai ana neman a cimma wani manufa na zuciya ne, to sai a sadar mata abin da ba ta ba, sai a fake da wannan a cimma guri kawai. Za ka je ga khawarij kullum suna ƙoƙarin ɗibo sunan su Ibnu Taymiyya, su Ibnu al-Qayyim, suna mutanen kirki sa ma kansu ko kuma sa ma wajejen addinin su, domin a yi dodorido da waɗannan sunaye don a yaudari mutane, kamar yadda 'yan Shi'a suka makale a bayan sunan Shehu Usman Dan Fodiyo a makarantun suke kiransu da Fodiya don cimma manufa na yaudara. Kun tuna suna wannan ko? Tayyib. Mala ce wani suba ilaiha man laysa ala manhaj ko manhajiha, kuma sai ga an ɗibo waɗanda ba sa kan manhajin an danganta zuwa ga manhajin. Shi sa sai a ce wai mu ko duk wanda ya saba mana wai ba namu ban dama ai ban ma taɓa haɗuwa ba ai. Balantana ce wai ya saba mana, ban ma taɓa haɗuwa ba ne tintintintini. Shi sa duk wanda kaga mun sa kafa mun ingiye shi, ya kamata mu ce ya tsaya a can yana kula da kaza, mun hana shi ko mun gano ba manhajin yake yi ba, akwai abin da yake yi ne. To ko in duk duniyan ƙasan nan za su haɗu su zage mu ko ba za mu ɗauki amanan addinin Allah mu bashi ba, domin muna bashi mun san abin da zai biyo baya, ba manhajin ya zo yi ba, akwai abin da ya zo ya kafa a cikin manhajin ne. An gano wannan da kyau ko? To amma wanda bai fahimta ba, in ya gan kuna tare ya ɗage gemu, ya saki, ya ɗage wandon shi, ya saki gemu, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye, sai ce Allah sarki, ga wani mutamassiki mutadayyin. Kai malami ne, ka san mutamassikuna ne? Ka san su ne? Kawai da yake shiru ka ce kaga musulmi. Yanzu wancan mai salkwaban da ya zagi annabi, shi ba mutamassiki ba ne? Da ya shiga masallaci yana yin sallah, da ya ruku ya ka gani? Sai ka kusan samun ribe dago ba. Wai na ruku ko me yake oho? Kun gano wannan da kyau ko? Mafi ƙarancin abin da za ka yi a cikin ruku shine su ba mene tasbihi guda nawa? Uku shine mafi karanci. A sujjada guda nawa? Guda uku shine mafi karanci. Amma khawarij Ƙoƙari suke su nuna ai ibada ya fi na kowanne, ai kaza, ai ana nan kawai sai ga duk wanda bai irin wannan to ya zama kafiri. Hukuncin da ya kamata a zanke mai shine hukuncin kisa. Ko kuma in ya ga ya kira, ya kira, ya kira, mutane ba su bi ba, to yana nan zai ɗauki makami fara kashe su. Dan dama tafiyan ai kaɗan kaɗan akan fara ta, kuma a juyu zuwa da tulu rafi. Abin nan da na faɗa ai za a gani. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mimma shawwaha jamalaha, wannan yana daga abin da ya ɓata ado da kyau da ƙyalli na wannan manhaji, wa ghayyara haqiqataha, kuma ya canza haƙiƙanin yadda manhajin salafiyanci yake, wa naffara minha, kuma ya kore mutane daga wannan manhaji din, wa zahadan nasa fiha, aka waye gari mutane suna ɗar ɗar da kaffa kaffa da manhajin, saboda wannan abubuwan da aka lillika mata wanda ba nata ba ne. Ana yin abu kawai a kantara mai kaulasan, kantara mai biɗa, kantara mai zalunci, a watsa mai fasikanci, a ce wajibi alhali abin da ba wajibi ba, a zo da on off abubuwa iri-iri wanda ba a cikin harkan yake ba. Shi sa Allah ya ce ku zama 'yan salafiya alal jadda. Duk waɗannan da ake ta magana kansu ana ganin sun zo da hayaniya, ba salafiyanci suke ba, kuma ba su kama da 'yan salafiya ba, kuma ba za su yi ba, har abada ba za su yi ba. Sai kawai a makale da sunan dan a cimma manufa. Ba abin da malai ya gaya mana a baya ba kenan. Da Ahlus sunna ke cewa jama'a ko yan bida da suka ga kasuwansu ba ta ci a can sai suka dawo ciki. Shi ne sa kuma da awon salafiyanci su ma haka suke. Da za a ce su salafiya ne, idan aka zo masu da abin da ba su so sai su kuma ce su Ahlus sunna ne, har ma su shiga ƙungiya a wani lokaci. Kun gano wannan da kyau ko? Idan kuma aka juyo aka juyo su ga can an ƙi karɓan su, abin ya ƙi ci, sai kuma su koma masalafiyancin. An jima da kuma wani abin zai zo shi ma za su yi mai, za su koma can. Haka za su yi ta yi. Nan da aka gan ɗan bida ya tarawa a cikin addini ki tsaya waje ɗaya. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah kar ka bari son zuciya fitine mu. Allah ya sa mu dace. Mahala ya ce wa inna min abrazi al'awamil allati kana sababan fi zalik. Mahala ya ce abu wanda ya fi fitowa sadari na abubuwan da suka sabbaba waɗannan abubuwa wa wujudul jama'atul islamiyya alhizbiyya, shine samun jama'a da suka kafa ƙungiyoyi ƙungiyoyi iri-iri daban-daban a musulunci. Jama'atu Ansarus Sunna, Jama'atu Ansarul Islami, Jama'atu Nasarul Islam, Jama'atu kaza, jama'atu. Kun gano wannan da kyau ko? An samu ƙungiyoyi ga su nan barkatai, almu'asira na zamani, almuta'assira bi kufr al-khawarij, wanda suka tasirantu da zafi na kafirta al'umma da khawarijawa suke yi. Sun tasirantu da wannan abin sai suka kafa ƙungiyoyi kawai. Duk wanda ya saba masu ko wanda bai daidai da su ba, sanan da majaujawan kafircin su sai ka ji rau a kan shi kawai. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan shi ya haifar da matsalar. Likauni ba'd rumuz wa qada wal mufakkiri hazihi al jama'at kada yuqafuna al manhaj salafi fi ba'd at-turuhat wa tawajjuhat. Mala yake cewa likauni ba'd rumuz wa qadatil mufakkiri hazil jama'at. So da dama yana zama kamar matake ne na waɗanda su ne waɗanda suke jagoranci da gudanar da irin waɗancan ƙungiyoyi. Za ga sun tsaya kai ka ce suna kan manhaji na salafiyanci ne a wasu abubuwan da za su taso da kuma wasu irin bayanansu. Sai ka ji fatawa taujihin da zai ma matsala na aya, sai ka ji ya so ya gama da salafiyanci. Misali, a wani lokaci idan kana sauraron Dr. Yusuf Ali na Kano, sai ka ɗauka ɗan salafiya ne. Haka ne zai riƙa kafa hujja da su Albani, su Bin Ba, su wa. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka ɗauka ɗan salafiya ne, Ahlus sunna. Idan wani lokaci kana sauraron Abdul Jabbar Nasir Kabara, sai ka ɗauka menene? Ahlus sunna ne. Nan irin yadda yake kafa hujja da hadisai da takhrijat da tasihat na Albani da wasu abubuwa, sai ka ɗauka Ahlus sunna ne. In ya diran ma yan bida, sai ka ce ga wani salafi. Ba haka ba ne. Da daman su abin da aka samu da su kenan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Jama'a, ku yi haƙuri mu saurara nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.